Godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a domin mu zo mu ɗauki wannan farali na sallar Juma'a. ‘Yan uwa musulmi, a wannan gari mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Fanwan, a wannan unguwa mai albarka, ke kaddamar muku wannan hutuba ta a wannan masallaci. ‘Yan uwa, hutubar mu ta yau za ta yi tsokaci game da gaggawa zuwa sallar Juma'a, musamman ga sauraron hutuba. Kafin wannan, muna ba da haƙuri na rashin fara hutuba da sauri saboda uzuri da muka samu na an tattara hanyoyi a ko'ina, da ƙyar na samu shigo nan. Ko ina da kuka sani, hanya daga gidana, daga ina, duka ba hanyar shigowa. Wala Allah wani shugaba kila zai zo masallacin Bega, wanda a wannan nake son in yi amfani da wannan dama in kira ga shugabanni don Allah, suna kawo inconvenience ga mutane. In su sallah za su je, akwai wanda sallah bata waje ba gare shi ba, akwai wanda an ɗauko shi ne a ambulance, bai da lafiya, ana son a kai shi asibiti. Zuwan ka sallar Juma'a ba ta kai muhimmancin kai shi asibiti ba, saboda shi ceton rayuwa ne. Kai kuma sallah ce za ka yi wadda kana iya yi a wani masallaci, ba sai ka yi inconvenience ɗin mutane ba. Yanzu Allah ɗaya ya san wanda zai rasa Juma'a. Tun daga a Nikon Junction, mun biyo ta tun daga Nikon Junction, go-slow ne, an tara mutane har nan bakin Bega. Daga Bega shi kuma har abin da kai kusan Irawan, saboda mutum ɗaya, saboda mutum ɗaya na son ya yi sallah, wanda bai kamata ba. Shugabanni ya kamata su san fiƙihu na addini, su san cewa tauye haƙƙi na ɗan adam, ba su kawai suke da haƙƙi ba. Ina laifi idan za ka je sallar Juma'a, tun daga shugaban ƙasa har wani gwamna, har wani mataimakin shugaban ƙasa, har wani minista, ka zo cikin lokaci, ba sai ka tada hankali ba. Ko ka tada hankali ko baka tada hankali ba, an san cewa lalle shugaba ne kai, ko ba haka ba? Insecurity kake so, ba sai an tara mutane ba, a zauna a masallacin a baza security. Wannan bai kamata ba. Kuma abin da ake so ga a zuwa masallaci shine ka kankantar da kanka, ka nuna wa Allah kai ba kowa bane. Amma ka zo a cikin mota, a buge wannan, a tura wannan, wai kuma bauta Allah ka zo. Wanda Allah madaukakin sarki yana son ka nuna kai ba kowa bane. Allah ya ce girman kai da ji da kai nawa ne. Wallahi duk wanda ya tarayya da ni, Allah ya ce zan fiske shi, zan rusa shi. To ka zo masallaci, ka zo da jifa-jifai, ba wanda ce kada ka zo jifa-jifai, amma ka zo humble. Dan shi ne cikin fikira ta saka masallaci, ka gani an yi wajajen ibada yana da tsawo, komi girman jikinka, komi tsawonka, kana shigowa masallaci sai ka ji kanka me sai ya yi dwarfing ka mai da kai wada, sai ka gano kai ba kowa kake ba. To amma ka zo masallaci, ka duba dai abin nan, an tare mutane. Don haka wannan bai kamata ba. Ina kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Kuma wannan mulki da ake abin nan da mutum yake ji, shin shekara duk nawa ne? Shekara 4? In kai a sake zaɓen ka, shikenan, a sake zaɓen ka. Kai ko for life za ka yi mulki, duka mulkin ka bai wuce shekara 50. Dan idan kai shekara 50 akan wayan da kake da su, ko baka saki duniya ba, ita duniya ta sake ka. Sai na me? Haka ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma wannan yayi daidai da abin da muke son mu tattauna a yau, duk da cewa lokaci yayi, ba mu son mu ƙara lokaci ga lokacin da muka ce na sallah, na tada sallah. Amma dai a taƙaice zan faɗi aya ɗaya da me da hadisi ɗaya. Aya ta farko ita ce ta Suratul Juma'a, aya ta 9 a cikin Suratul Juma'a. Allah madaukakin sarki yake cewa, ya ku wanda kuka kai imani, idan aka yi kira ranar Juma'a, malamai suka ce wannan kira ana nufin kira na biyu, kira na biyu wanda kenan liman ya hau hutuba, ya hau mimbari.
Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Allah ya ce ku yi gaugawa ku bar duk abin da kuke. Dan kasuwa ya bar kasuwanci, mai gyara mota ya bar gyaran mota, kafinta ya aje kafintancin shi, electrician ya aje kayan abin na electronics, meme duka, fas'au ila dhikrillah, ku yi gaugawa zuwa ambaton Allah. Dan shi ne a nan da yawa cikin malamai sun tafi akan cewa wazarul bai'a, ku bar ciniki, ko da ciniki kai lokacin da aka yi kiran sallah, cinikin nan bai yi ba, kamar babu shi, bai da wani effect, bai da wani tasiri. An yi kiran sallah, to ka aje duk abin da kake ka zo masallaci. Allah ya ce wannan shi yafi zama alkhairi gare ku, amma fa sharaɗi in kun kasance kun san wannan. Don haka ashe da an yi kiran sallah, da liman ya hau sallah, duk wani ciniki, duk wani abu haramun ne. Amma sai kaga mutane to an tada sallah, an ne suna ta suna jiran kawai suka sai an tada iqama wai su. To sallar Juma'a tana da ɓangare biyu. Ɓangare na farko shine me? Shine huɗuba, rabi ne na sallar Juma'a. Ɓangare na biyu shine sallah ɗin kanta. Don haka idan ka halarci huɗuba, aka yi huɗuba da kai, aka yi sallah da kai, ka halarci lada ta sallar Juma'a gaba ɗaya cike. Amma idan baka samu huɗuba ba, ka samu sallah kawai, to ka sani cewa ka samu rabin lada, ka samu rabin kima na wanda ya zo sallar Juma'a. Don haka jama'a, lalle wajibi ne mu yi gaugawa. Dan shi ne zo a cikin wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun kawo cikin Sahih al-Bukhari, cewa wanda ya zo sallar Juma'a awa ta farko, sa'a ta farko, tun kafin liman ya zo, to haka yake kamar wanda ya siya raƙumi, ya raba raƙumin nan naman shi fi sabilillah, ya raba ma talakawa. Ladar da za a bashi ita za a ba wanda ya zo sallar huɗuba, ya zo sallar Juma'a a awa ta farko. Awa ta biyu mai bi mata, shi kuma kamar wanda ya sayi saniya ne ya raba ta fi sabilillah ga talakawa. Wanda ya zo a abin nan awa ta uku mai bima ta biyu, shine kamar wanda ya sayi rago mai ƙaho, rago babba, ya raba naman shi fi sabilillah. Wanda ya zo raka'a ta huɗu kamar wanda ya sayi kaza, wannan kaza, ya raba fi sabilillah. Awa ta biyar fa kamar wanda ya raba kwai, kwai da bai wuce ₦100 ba. To don Allah, kai kana da damar a ce ka yi kyauta da raƙumi, za ka dawo da kwai? Ai kaga iyaka hasara, ba ƙaramar hasara kai ba. In dai har za kana da damar da za ka zo cikin lokaci a baka ladan wanda ya raba raƙumi, to sannan za ka dawo da wanda ya raba mai kwai, ai ka san ka taɓalɓale, ka yi hasara. To bari ku ji na ƙarshe. Idan awa ta biyar ta yi, liman ya zo ya hau mimbari, to mala'iku su kan kowane su zai tattara kayan shi, littafan shi, takardun da yake rubutawa na cewa wane ya zo, wane ya zo, cikin wancan list din na special list a rufe baka ciki, an ga an rufe ba da kai ba. Su ma su zo su saurari huɗuba, dan su ma alheri suka zo. Don haka idan ka zo liman ya hau mimbari, ka sani dai kai ka halarci sallar Juma'a, amma baka sa halarci huɗuba ba, dan mala'iku ba su saka cikin list ba, kamar ma baka zo ba ne. Na san ko yanzu ko mutum ya baka invitation, taro ya yi taro, idan aka gama, ana gama, ƙoƙarin haka kana ta iza kai, kana ta iza kai ya ganka, na zo ba, na zo, gani fa na zo daura auren yarka. To balle Allah madaukakin sarki, a kai ma Allah list na waɗanda suka zo sallar Juma'a ranar kaza da watan kaza a unguwa kaza, baka ciki, ya iya ka hasara. Dan adam dan uwanka baka son a ya ji cewa baka zo abin nan nashi, balle Allah ya ce ka zo, kai ku baƙin Allah ne, ka ki zuwa, sai mala'iku su rufe su tafi. Don haka jama'a, a taƙaice, saboda issue na lokaci, a taƙaice takaitawa, ya kamata mu yi gaugawa duk abin da muke mu bar shi da an yi kiran sallah, mu bar shi mu zo mu yi a halarci wannan alkhairi. Ɗan lokaci ne, sa'atu ma'adudat, ɗan lokaci ne kaɗan. Don haka fatar Allah ya ba mu iko. Sannan abu na ƙarshe Muna kira har wa yau ga gwamnati. Mun ji abin da ya faru ran Lahadi, sojoji da sunan kuskure sun je sun saki bama-bamai a wani ƙauye a ƙauyen Kaduna. Wasu bayin Allah suna maulidi aka jefa musu bom, wanda an tabbatar da cewa 100 da 'yan kai ne. Akwai gidan da kusan mutum shida ko gidan mutum bakwai duka an kashe su. Wajen hirarraki da aka yi da su a kafafen yaɗa labarai, abin ban tausayi, abin ban takaici. Muna kira gwamnati a yi bincike. Muna kira ga masu hannu da abin nan a shugabanninmu musulmi su tashi tsaye su ga lalle an yi wani abu. Me yasa kawai a koda yaushe musulmi ake kuskure da su? Yanzu shekara 15 baya zuwa yanzu an yi wa musulmi kuskure ya fi 10. A Borno ne, a Yobe ne, a Zamfara ne, a Kaduna ne, a Katsina ne, an wa musulmi duka an kakashe musulmi. To wannan shi ne uwa uba da sunan kuskure. Ya kamata lalle a gano, kuma ba wai biyan diya ba, waɗanda suka yi wannan a tabbatar da ganganci ne ko kuskure. In ganganci ne a hukunta su, kuma hukunta ba ta ɓoye ba, kowa ya gani don shi zama deterrent, ya zama tsawatarwa, ya zama jan kunne ga gobe wani kada shi sake. In kuma akwai makirci a sani. Mu dai mun sani wannan gwamnati ta musulmi ce, shugaba musulmi, mataimakin musulmi. Muna fatar su yi muna aikin Muslim Muslim ticket. In dai har ta musulmi ce, to muna son mu gani Muslim Muslim a wannan ƙadiyya ta da aka jefa bama-bamai. Fatar Allah ya ba da iko. Kuma muna fatar da 'yan jarida da wanda ya shiga abin nan a hatsa wuta, kowa ya yi magana. In Facebook kake shiga, kai ma ka yi magana. Gwamnati mai mulki bai son haka. A sa mu gwamnati pressure, wannan shi zai sa su yi. Mai mulki bai son haka. Ko musu wannan. Abu na ƙarshe, 'yan uwanmu na Falasɗin, mu ci gaba da musu addu'a, alal aƙalla mu taimaka musu da addu'a. Na cewa Allah ya taimake su akan maƙiyansu, maƙiyan Allah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.